An ce ka ce.
Duk da dangar daddagiyar doge maganar tunkuɗa tallafin da Tinubu aka ce na ita ƙarƙashin ƙasa a man Najeriya. A ƙarshe da fara shugaban ƙasar ta fito ferere ta feƙe alƙalamin gaya wa duniya cewa tana aza wasu kuɗi na tallafi, har ma an tana gaya wa duniya cewa ta sallama ribar da aka ci a kamfanin kamfatoman wannan ƙasa. Yayin da ita ma maganar jirgin shugaban ƙasar da ya masar tare Najeriya suka ce ba a nuna musu za a siya ba, balantana su gani suka hannu. A ƙarshe ta tabbatar da aka ce a sabon jirgin ma dai Tinubu ya fice daga wannan ƙasa a wannan rana. Tuni ma dai aka ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar, na tunkuɗa tarin tambayoyi ga shugaban ƙasa Tinubu wannan ƙasa. Yayin da aka hango su maɗuɗin ɗumurin kuɗi sun makale cikin kasafin kuɗin shekarar nan da muke ciki, waɗanda aka ce kuɗaɗe ne na shugabannin masu mutum 10 nan na majalisar wannan ƙasa.
Akwai dai fargabar mai zai faru game da rububin da gwamnonin jihohin ƙasar nan ke wajen tsaida lokutan zaɓen ƙananan hukumomi. Ciki kuwa har da gwamna Chukwuma Soludo na jihar Anambra da ya kwashe tsawon shekaru 2.5 bai gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin ba. Hakan ya sanya jam'iyyar adawar jihar ke ganin cewa akwai wata kitimurmura da gwamnan ke ƙoƙarin kullawa. Sai dai kuma watakila kitimurmurar ce aka kulla a zaɓen ƙananan hukumomin da ya gudana a jihar Bauchi. Da aka ji jam'iyyar APC da PRP sun yi watsi da sakamakon zaɓe, har suna ikirarin cewa shugaban hukumar zaɓen jihar ya yi murabus kawai don ba shi da wani amfani.
A daidai lokacin da ake ci gaba da ta'alikin tattauna abubuwan da suka fara zanga-zangar zungurin gwamnatin da aka yi a watan Agusta nan. Yanzu haka kungiyoyi sun sanar da duniya cewa sun riga sun fara haɗin wani zabura da za su kara idan zuba wata zanga-zanga da ba taɓa irin ta a Najeriya ba, wanda suka ce ko ba za ta ɗauki dogon lokaci ba, a watan jibi za a fara ta. Yayin da ƙungiyar malaman jami'an tarayyar Najeriya kuma ta ce ita ma ta ba da kwanaki 21 domin dukawa yajin aikin da ce sai kuma abin da hali ya yi. Sai dai tun kafin abin ya yi wa gwamnatin tsanani, an jirin da 'yan sandan tare Najeriya na aikiwa da goron gayyata ga shugaban ƙungiyar kwadagon tare Najeriya, ce ta zira mai zaren zargin ta da hayaniya da yamutsi a wannan ƙasa. Yayin da shi kuma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya tunkuɗe shugaban hukumar zan tare Najeriya da aka ce ya danne wasu kaya kuma ya naɗa wani sabo.
Da alamu dai kamun da aka yi wa ɗaya daga cikin 'yan bindigar da suka addabi 'yan Najeriya a iyakar ƙasa ka iya janyo tonan silili ga wasu jami'an gwamnati, domin tuna aka ji gamayyar ƙungiyoyin da ke fafutukar daƙile ta'addanci a Najeriya sun ɓara, suna masu faɗin cewa ya kamata shugaba Tinubu ya zurfafa bincike a kan rahotannin da ke karkai na cewa wasu daga cikin jami'an gwamnatin suna da alaƙa mai ƙarfi da fitaccen ɗan bindigar Bashir Hadejan da jami'an tsaro suka cika hannu da shi.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Abdullahi Sama'ila na Riga.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Saninmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 3816 daidai. Da alamu dai za a sha shaƙaƙi da turka-turka game da kujerar Sufeta na 'yan sandan tare na jan aka ce yanzu dai an fara kai zawarcin zungurin wannan kujera. Saboda wa'adin Sufeta na 'yan sandan tare Najeriya na shirin karewa, kuma waɗanda ke marmari da muradin kujerar sun fara kai kokon bara. Duk da yake an riga an yi wata sabuwar doka a Masar dokokin tare Najeriya da ke gaban shugaba Tinubu da bai riga ya rattaba mata hannu ba. Wadda da zaran Tinubu ya rattaba mata hannu, to shikenan Sufeta na 'yan sandan tare Najeriya zai iya ci gaba da miƙe kafa akan wannan kujera sai ya cika shekaru ɗin da aka naɗa shi akan kujerar Sufeta na 'yan sandan tare Najeriya. Duk ko da ya riga ya kwashe shekaru 60 akan aikin da ya kamata ya ritaya a wannan ƙasa. Game da maganar hankaɗa mai ga kamfanin mai na Dangoten da zai rinka tacewa kuma ya biya a naira a Najeriya kuwa, gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da umarni tun a watan Ogast ce. Ta bulle tana gaya wa duniya cewa maganar cika wannan alkawari fa ba yanzu ba tukuna. Ministan kuɗin tarayyar Najeriya Wale Edun aka ji ya bulle na gaya wa duniya cewa a yi maganar kulle yarjejeniyar hankaɗa mai a farashin naira da za a ba Dangote ya hankaɗo Najeriya. Yanzu an hankaɗa ta, sai 1 ga watan jibi tukuna sanan ne ma dai Dangoten zai fara samun wannan yarjejeniya. Yana mai cewa tsare-tsare ake bi wajen ganin ya fara biyan man a naira.
Amma da yanzu a dala yake siye, kuma za a fara ganin man kamfanin Dangoten ne nan ba daɗewa ba, akalla zuwa farkon watan goben da ko ta ko ina za a ga man a wannan ƙasa. Shi kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu tabbatar da duniya yake cewa ya riga ya nasara wajen yaƙi da cin hanci rashawa a tarayyar Najeriya, da ya ce ai ƙarfafa hukumomin da ke yaƙi da cin hanci rashawa yake ba ji ba gani. Da Tinubun da ke magana a wajen wani taro ta bakin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ya tabbatar da duniya cewa shi yanzu ya riga ya zare hannu a ayyukan hukumomin a tara a taran tattaro masu taɓe kuɗin Najeriya na ICPC da EFCC, da ya ce yanzu aikin suke ba ji ba gani, kuma ya riga ya ba su dukkanin damar damƙo waɗanda suke damashirin da mamusar kuɗin wannan ƙasa. A jihar Adamawa kuwa, gwamna Ahmadu Fintirin jihar Kaje ya fito yana tabbatar da duniya cewa yanzu dai ya riga ya sa hale ya amince a biya naira 70,000 70,000 albashi mafi ƙarancin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta riga ta rattaba wa hannu. Yana mai cewa ba zai ci gaba da irin jan kafar da ake ta faman yi na cewa gwamnoni da jihohi abin da suka dama za su yi ba. Da Ahmadu Fintirin ya ce ya riga ya fito ya gaya wa duniya gaskiya ne. Naira 70,000 da aka amince albashi mafi karanci a Najeriya, gwamnatin Adamawa ma ta sha a radin ganin ta ci gaba da biyan ma'aikatanta ba tare da wani jinkirin jan kafa ba. Wannan kuma na zuwa ne a dai lokacin da aka ji tsohon ɗan masarjan tare Najeriya daga jihar ta Adamawa, wato Sanata Elisha Abbo, ya bulle na tabbatar da duniya cewa naira miliyan 29 ne ma ake biyan 'yan masarjan tare Najeriya zuwa yanzu. Yana mai cewa amma fa a gaskiyar magana naira miliyan 29 ga ɗan masarjan tare Najeriya ba za su ishe shi abin da ya kamata ba. Yana mai cewa idan dai ana so a tsatsefe magana ta gaskiya, wannan kuɗi ya kamata a ƙara masarjan tare Najeriya ne, ba a dinga ciwon baki ba. Sanata Abban da ya kwashe shekaru 5 a majalisa bayan ya gama wa'adin farko da Buhari, kuma ya ƙara cin zaɓe kafin aka yi kakkaɓin kaɓar da shi a gaban kotu. Ya ce lokaci na masa naira miliyan 14.5 ake bashi, amma bayan ya tafi ya san kuɗin sun koma naira miliyan 29. Yana mai cewa sai da kuɗin fa ba sa tsina da komai, domin ya taɓa biyan kuɗin maganin wani ɗan mazaɓar shi naira miliyan 14 lokaci guda. Da ya ce irin tarin tilin buƙatun da talakawa ke tunkuɗa wa masa a Najeriya, to ko an bashi naira miliyan 29 fa ba ma inda za ta.
To sai dai game da batun sabon jirgin saman da ake ta cece kucanca za a saiwa shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu. Ashe ma dai an riga an sai wancan sabon jirgin na shugaban kasa. Sai dai kuma ita an ji majalisar wakilan tarayyar Najeriya tana mai faɗawa 'yan Najeriya cewa ba a riga an kawo mata batun sayan sabon jirgin na shugaban kasa ba. Duk da yake cewa ko majalisar wakilan tarayyar Najeriya ta riga ta saka hannu akan batun sayan jirgin saman na shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu. Wanda har ma aka ji binciken kwakwaf ɗin da manema labarai suka yi yana mai ruwaito cewa jirgin saman na shugaban kasan ma da yana ɗaya daga cikin jirage waɗanda ƙasar China ta riƙe su bata riga ta sako su ba. Duk da yake dai wasu daga cikin 'yan majalisar wakilan tarayyar Najeriya suna ci gaba da ikirarin cewa ne har yanzu ma dai ba su san da wancan batu ba. Amma dai akwai majiya mai ƙarfin gasken da ta tabbatarwa da duniya cewa an riga an sai wancan jirgi, kuma yana ɗaya daga cikin jiragen da ƙasar China ta riƙe bata sako su ba, kamar da yadda aka ji ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan gwamnatin ya tabbatar.
Da jin wannan nema ɗan Najeriya ya kyakyace da dariya yana mai cewa ai dama na san za a rina dan ko ba daɗe ko ba jima sai an sai jirgin nan. Ca nake dai shi kan shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya cewa ai ba a kawo maganar siyan jirgin gaban su ba tukuna, amma ya ce kuma in dai an kawo za su rattaba hannu. Kuma a lokacin da yake waccan magana a wancan lokaci ita masu wakilan tarayyar Najeriya ta riga ta rattaba hannu. Ai shi kenan kawai kala kus an riga an sai jirgi, in ji ɗan Najeriya. Sai dai kuma tun da wasu daga cikin 'yan masa sun hakikance cewa su ba san da maganar siyan jirgin ba, balantana a ce an dumbuji kuɗin 'yan Najeriya an siyo tsoho jirgi. Sai mu ce to su waɗannan 'yan masa sai su ci gaba da gane matsayinsu na 'yan amshin shatar da aka raɗa musu tun a baya. Kuma ma me laifin fada shugaban ƙasa, an ji ɗan Najeriya? Bayan ku kanku 'yan Masar nan iyakaci a shaƙa muku maɗuɗin ɗumurin kuɗaɗe ku ja baki ku shiru, talakawan da suka tunkuɗa ku zuwa majalisar kuma ko oho. Ai inda aka saya kawai haka ake ta sayawa a Najeriya, in ji ɗan Najeriya. Saboda haka talaka ake ta gayyara kawai yana ta cin gashi, su kuma manya suna madaƙuwarsu. Don haka kawai sai a ce tsoho a ci gaba da hawa jirgi ana fulfulo ana yawon duniya kafin shekaru 4n da aka ware su ƙare, in ji ɗan Najeriya.
Duk karamar hukumar Sangan jihar Kaduna.
Kuwa ɗaya daga cikin 'yan fafutukar samar da adalci da daidaito, Comrade Abdullahi Muhammad Sangane aka ji ya zaburo don fatan alkhairi ga gwamna Malam Uba Sani da kuma kiran hannun ka mai sanda akan zaɓen ƙananan hukumomin da ke tafi.
Tun lokacin da wannan sabon gwamnati ta fara, gwamnatin shi mai girma Uba Sani, ban gabatar da wani shiri ba, sai kuma yau na ce to bari in gabatar da wannan shiri. Shi mai girma Uba Sani, ina mishi maraba da zuwa wannan kujera na gwamnan jihar Kaduna. Bayan haka ina da wasu ƙorafai irin nawa a gwamnan Uba Sani. Ina da tambaya, ina aka kwana gurin binciken tsohon gwamna ma Nasiru El Rufa'i kan kuɗaɗen jihar Kaduna da ya ɗauka? A wannan bincike muna so mu san ina kwana, ya dawo mana da kuɗaɗen jihar Kaduna saboda a yi wa jama'a aiki. A gwamna Uba Sani, 2023 baka ci zaɓe ba, tsohon gwamna Malam Nasiru El Rufa'i ya yi karfa karfa, aka juya aka ce kai ka ci zaɓe, duk da haka kai ne gwamnan jihar Kaduna a yau. Yanzu kana neman yin wannan karfa karfa akan zaɓen ƙananan hukumomi. Ina ganin girman ka, matsayinka na gwamna, ba ma gwamna kawai ba, saboda kai gwagwarmaya a ƙasar nan, na san da haka. Akan zaɓen ƙananan hukumomi da ke da ga shawara na gare ka, ka ba kowane ɗan takara dama ya jarraba sa'an shi, Allah ya ba mai rabo sa'a. Duk wanda ya ci zaɓe kai aiki, ba kai za ka zaɓi wanda zai takarar ƙaramar hukuma ba. In kuma ka ƙi barin kowa ya yi takarar sai wanda kai ka zaɓa, to kana da wata manufa, za mu kuma ƙalubalance ka akan haka.
A matsayin shi na gwamna zai iya cewa ya san mutanen da suka cancanta ya saka a kowace karamar hukuma a matsayin waɗanda yake nuni cewa a zaɓe su a matsayin su ne shugabannin ƙananan hukumomi domin a samu nasarar da ake buƙata.
Ai bai da wannan iko, ai ya bar mutane su tsaya, kowane ɗan takara ya tsaya ya sai fom, a bashi dama ya tsaya ya je ya takara. Ba wai gwamna zai ce wani ka je ka sai fom, wani ka je ka yi takara, wani ka je ka yi takara. Watan a kuɗin ƙananan hukumomi da yanzu gwamnatin tarayya ta ce gwamnoni su ba wa ƙananan hukumomi a cikin gashin kansu, yanzu wannan kuɗi kaga yanzu abin da ake nufi shine wannan kuɗi, saboda haka duk yawanci ciyaman ƙananan hukumomi kaga duk mutanen ka ne, so kaga wannan kuɗi da an tura musu za su ƙara maido shi a zuwa ga shi wannan gwamna, saboda yawanci mutane fadanci ya yi musu yawa, ba sa tsoron Allah. Kuma kar ya mance a 2027 yana nan tafe, za mu canza shi ta hanyar zaɓe. Ba za mu ƙara yadda a yi mana magudin zaɓe, a yi mana karfa karfa yadda shi ma nasu iya rufa iya mana tun cikin titiri. Za mu kafa, za mu tsare, sai dai in za a kashe mu. Adalcinsa kawai akan kujerar gwamna ya ba kowa dama ya tsaya takara na shugabanci na shi wannan ƙananan hukumomi da sauran kamun da a jihar Kaduna. Za mu sa ido mu gani 2027 za mu ga ya cancanci cin talaka su zaɓe shi ko kuma za mu canja shi da ikon Allah. 2027 in bai yi mana abin da muke so wannan karin, za mu kalubalance shi, za kuma mu canja shi, saboda jihar Kaduna jiha na ne, ina da haƙƙi a jihar Kaduna. Na sha kalubalance tsohon gwamna akan wasu abubuwa haka da sauransu, amma na yi tafiya bana nan, na dawo yanzu. Ina kuma roƙo ga talakawa masu zanga-zanga su yi haƙuri da Allah, su kai hankali nesa, ba ma son mulkin soja, mulkin soja a ƙasar nan ba alheri ba ne. Dan Allah kowa ya haƙuri, 2027 katin zaɓe za mu tsaya, za mu canza wa'annan mutane gurɓatattu insha Allah. Ba kuɗi ba zai yi ba, za mu kasa, za mu tsare, babu tsoro, ba gudu, babu ja da baya. Da ƙarshe ga lamban waya na, duk wanda yake da wani magana, wani ƙorafi, ya kira da kai tsaye a 08134017043.
Ɗaya daga cikin masu fafutukar samar da adalci da daidaito a faɗin ƙasa Najeriya kenan, Kwamarar Abdullahi Muhammad Sanga, lokacin da ya bulle na mai fatan alkhairi ga gwamna Malam Uba Sani da kuma kiran hannunka mai sanda akan zaɓen ƙananan hukumomin da ke tafi. Inda yake mai karaca bai kamata gwamna Malam Uba Sanin ya zaɓa al'ummar da ke ƙananan hukumomin jihar Kaduna mutanen da ya kamata su tsaya takara ba.
Daga dagar dargar damukar gwamnatin Tinubu akan jirgin sama da aka ci za su wa shugaban ƙasa Tinubu, Masar jan tare Najeriya ta dinga ƙaryatawa a baya kuwa. A ƙarshe dai sa'o'i kaɗan da fitar da wani rahoto da wata jarida ta yi na ta tabbatar da duniya cewa an riga an siyo jirgin, kuma jirgin ma na cikin jiragen nan da ƙasar Sin wato China ta karɓe, kuma shine ma jirgi ɗaya cikin jiragen da aka karɓe da aka sako don Tinubu ya hau ya fice daga wannan ƙasa. Sai ga fadar shugaban ƙasa na tabbatar da duniya wannan rana ta Litinin cewa gaske fa jirgin da aka hangi shugaban ƙasa Tinubu ya kule a wannan rana domin ficewa zuwa taron Faransa, jirgi ne wanda aka siyo sabo ɗar. Da fada shugaban ƙasa ta ce wannan jirgi zai taimaka matuƙa wajen tabbatar da Tinubu bai dinga tunkuɗa kuɗaɗe wajen kula da tsohon jirgin da ya ragargaje a baya ba.
Har ma mai baiwa shugaban ƙasa Tinubun shawara karkokin adana bayanai Bayo Onanuga na tabbatar da duniya wani rana ta Litinin cewa jirgin fa zai jingine dukkanin kuɗin da ake kashewa na gyara da kuɗin mai da tsohon jirgi ke zuƙewa. Yanzu Tinubu ya haye sabon jirgi ya fice daga Najeriya. Da ya ce wannan kuma zai taimaka matuƙa wajen tabbatar da Najeriya ta samu ta adana kuɗin da take ta kashewa a tsohon jirgi a baya. Bayyana bayanin ficewa daga Najeriya kuma na zuwa ne a lokacin da aka ji shi Alhaji Atiku Abubakar da ya taka takarar shugaban ƙasa jam'iyyar PDP na gaya wa fadar shugaban ƙasa cewa ai fitowa ya kamata yi ferere ma ta gaya wa duniya cewa shin Tinubun da zai tafi Faransa da aka ce wai zai zauna kwana nawa zai yi, idan ya je me da me zai yi, yaushe zai dawo, kuma menene ake nufi da zuwa ɗan tsugunawa don ya huta. Da cewar Alhaji Atiku Abubakar, wannan kuma wajibi ne domin 'yan Najeriya na da haƙƙi. Duk lokacin da shugaban ƙasa zai fice, kawai ya baje bayanin bayyana wa duniya abin da zai yi da kuma lokacin da zai dawo. Sanarwar ficewar Tinubun daga Najeriya dai bata riga ta bayyana abin da zai yi da irin lokacin da zai ɗauka da kuma abubuwan da za su sa ya je da abin da zai yi bayan ya dawo daga ƙasar ba. Amma dai an sanar da ya fice daga wannan ƙasa zuwa Faransa a wannan rana, kuma an ce zai je ɗan huta kafin ya dawo. Da Atiku Abubakar ya ce wannan lulluɓa wa 'yan Najeriya ne kuma ya saba wa tsari. A saboda haka wajibi fada shugaban ƙasar ta fito ta fallasa komai. Mai yiwuwa fallasar kuma amma ta kwakwalo bayanan sirri ce ta sanar da duniya cewa a yanzu haka ma maganar da ake yi, gwamnatin Tinubu ta tabbatar da cewa kuɗaɗen da ya kamata kamfanin kamfato mai ya bata wanda ya samu a matsayin riba, to ya fa yi ƙoƙarin ganin ya lankwasa su ya tura su cikin tallafin da ake na mai a Najeriya, da idan aka bar shi to man fa zai haura naira dubu dubu a Najeriya, da za a ƙara kawo matsala a wannan ƙasa. Jaridar da ta buga bincike ta ce wata majiya daga fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da duniya cewa ai Tinubun ya saurari kamfanin kamfato man tare Najeriya da ya tabbatar da cewa ya ci riba ta akalla naira miliyan dubu sau dubu sau 3,000 da ɗoriya. Amma dai kuma kamfanin ya gaya Tinubu cewa yana cikin wani halin ha'ula'i saboda kuɗin da ake tallafa wajen siyo man da ake kawo Najeriya fa suna ƙara ƙaruwa. Kuma abubuwa na ƙara tsamarin da kamfanin ya ce an riga an kai bangon ƙarshe, inda aka ce Tinubun ya bawa kamfanin dama cewa a ci gaba da kamfato man ana kawo Najeriya, amma kada a bari ya zarme. Kawai a yi amfani da kuɗin da kamfanin yake kamfatowa na riba wanda ya kamata ya saka a lalitar gwamnatin tarayyar Najeriya, a hankaɗa a tallafin man nan a samu sassauci da sa'ida.
To sai dai can kuwa akwai fargabar me zai faru game da rububin da gwamnonin jihohin ƙasar nan ke yi wajen tsaida lokutan zaɓen ƙananan hukumomi, ciki kuwa har da gwamna Chukwuma Soludo na jihar Anambra da ya kwashe tsawon shekaru 2.5 bai gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi ba. Hakan ne ya sanya kuma wasu daga cikin masu ruwa da tsaki na jihar Anambra suka balla suna mai faɗawa duniya cewa dai akwai wani alamu da ke nuna cewa akwai dai wata kitimurmura da gwamna Chukwuma Soludo ɗin yake ƙoƙarin kullawa da ta sanya ya gaggawa tsaida lokacin da zai gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, inda aka je masu ruwa da tsaki da jam'iyyun adawar jihar suna mai ƙara da cewa tun tsawon shekaru 2.5 da aka rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar, bai taɓa yunƙurin ƙoƙarin ganin cewa ya tsayi da lokacin da zai gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi ba. Sai a irin wannan lokaci kwatsam aka ji ya tsayi da ranar 28 ga watan Satumba a matsayin ranar da zai gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, wanda hakan ne ya sanya jam'iyyun adawar jihar ke ganin cewa watakila dai yana da alaƙa da batun da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce babu wata karamar hukuma da za a sake tura mata kuɗi idan dai ba a tabbatar da zababben shugaban karamar hukumar ba. Wanda har ma aka ji suna mai karaca kusan tsawon shekaru 10 kenan ba gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi ba a jihar Anambra, amma sai gashi kwatsam cikin ƙanƙanin lokaci an kaddamar da hukumar zaɓen, kana kuma an rantsar da su. Kwanaki kaɗan kuma suka fitar da sanarwar cewa sun tsaye da ranar 28 ga watan Satumba a matsayin ranar da za su gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, wanda hakan ne yake ƙara tabbatar da jam'iyyar adawa cewa ƙarare gwamna Chukwuma Soludo na jihar Anambra ya kullo ta sabuwar kitimurmura ne na ganin cewa ya danne al'ummar jihar Anambra. Sai dai kuma makarkashiyar ce da ita jam'iyyar APC da PRP suke tunanin an yi musu a zaɓen ƙananan hukumomi da ya gudana a jihar Bauchin, da ya sanya aka ji sun yi watsi da sakamakon zaɓe, inda suke mai ƙara tabbatar da duniya cewa ba su aminta da sakamakon zaɓen ba. Dama dai an je ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Bauchin ta fitar da sanarwar sakamakon zaɓuɓɓukan da aka gudanar a Sabariyar da ta gabata, inda ta Bayyana cewa jam'iyyar PDP mai mulki a jihar ita ce dai ta lashe kujeru 20 na shugabannin ƙananan hukumomin jihar, da hakan ne ya sanya jam'iyyar APC da PRP suka ɓara suna mai tabbatar da duniya cewa ba su aminta da wancan sakamakon zaɓe ba, inda suke mai ƙara cewa abin da suke da buƙata shine ma shugaban hukumar zaɓen jihar Alhaji Ahmad Makama ya yi gaggawar murabus, saboda dai suna ganin cewa ba shi da wani amfani. Jawabakan na kunshe ne ta bakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Bauchin, Alhaji Muhammad A. Hassan, da ya bulle na mai tabbatar da duniya fushinsa akan wancan zaɓe, yana mai ƙara cewa zaɓen cike yake da kurakurai da magudi, baya ga rashin isassun kayan aiki da wasu muhimman takardu da kuma dangwale ƙuri'a da ya ce jam'iyyar PDP ta yi, ga kuma rashin cikakkun jami'an tsaro, har ma da lalata wasu rumfunan zaɓen da ya ce an yi a lokacin da aka gudanar da zaɓen. Haka zalika ita ma an ji jam'iyyar PRP reshen jihar Bauchin ta yi watsi da sakamakon zaɓen, inda ta bayyana shi a matsayin zaɓe na tuwo na maina da ya gudana tsakanin hukumar zaɓen jihar da kuma jam'iyyar PDP, wanda har ma aka je cikin wata sanarwa da ke ɗauke da saka hannun sakataren jam'iyyar PRP na jiha, Honorable Abdulaziz Harunan, da ya bulle na mai ƙara Allah wadai da wancan sakamakon zaɓe, inda ya ce an yi matuƙar tafka maguɗi a lokacin da ake gudanar da zaɓen, da kuma ya ce an ci mutuncin dimokuraɗiyya. Abdulaziz Harunan ya ƙara da cewa mukaman ƙananan hukumomin da ya kamata a ce an baiwa jama'ar jihar su zaɓaro kansu waɗanda suka cancanta su zaɓa, amma kawai sai gashi ta jam'iyyar PDP da hukumar zaɓen jihar sun yi murɗiya, kawai sun baiwa waɗanda suke da buƙata.
To sai dai game da karkare zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar APC a kanan hukumomin jihar Kaduna, a karamar hukumar Zaria ma zaɓen fidda gwani ne gudana, inda aka ji shugaban kwamitin zaɓen fidda gwanin jam'iyyar APC na karamar hukumar Zaria yana sanar da sakamako.
Zaria Local Government tana da delegates guda 403, wanda a yau an tantance delegates guda 300, wanda kuma duka 300 sun kaɗa ma Muhammad Jamil Ahmad ƙuri'a. Saboda haka ni malamin zaɓe Honorable Surveyor Yusuf Saliu, wanda yau ni ne muka gudanar da wannan zaɓe, mun shaida cewa Muhammad Jamil Ahmed, wanda ya cika dukkanin ƙa'ida na jam'iyyarmu, yau shi ya ci wannan zaɓe.
Jim kaɗan bayan karkare sanar da sakamakon zaɓen fidda gwani na shugabancin karamar hukumar Zariya ne kuma aka zaɓaɓɓen ɗan takarar, Honorable Engineer Jamil Ahmad, da kuma ɗaya daga cikin 'yan takarar da suka janye mai game da wannan takara, wato Alhaji Iliyasu Balaraba Jagaban Iyan Zazzau, sun tayi suna cewa.
Ina so miƙa saƙon godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana da aka yi zaɓe na fidda gwani ƙarƙashin jam'iyyar APC mai albarka. Muna ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana kuma ya ba mu nasara akan wannan zaɓe. Aka yi shi lafiya, aka gama lafiya. Abu na biyu, na so miƙa godiyata ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, akan jajircewar da ya yi don ganin cewa an samu sasanci tsakanin 'yan takarkarin jam'iyyar APC, wanda wannan ya sa duka ƙananan hukumomin da ke jihar Kaduna a yau aka yi zaɓukan nan lafiya, aka gama lafiya. Ina ƙara miƙa godiyata ga kakakin majalisar tarayya, Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau, da irin goyon baya da haɗin kai da yake ba mu a cikin wannan tafiya. Sauran manya-manyan jami'an gwamnati da suke karamar hukumar Zaria, kamar minista da sauran 'yan majalisunmu da shugaban karamar hukuma, duka muna godiya akan yadda aka zo aka haɗu gaba ɗaya aka yi abu guda ɗaya. Allah ya saka musu da alheri. Shugabannin jam'iyyar APC na karamar hukumar Zaria da na gundumomi sun taka rawar gani ƙwarai da gaske don ganin cewa an samu daidaito tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC. Kuma alhamdulillah, a sakamakon shiga hidiman da jam'iyya ta yi ya sa aka yi wannan zaɓe lafiya, aka gama lafiya ba tare da an samu wani hayaniya ko kwara ɗaya ba.
Babban sako da nake da shi shine mu yi godiya na farko ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan nasara, sannan mu gode ma jagororinmu, musamman mai girma gwamnan jihar Kaduna, Distinguished Senator Malam Uba Sani, da irin kyakkyawan shugabanci da ya nuna a matsayin shi na uba. Aka zauna da sauran 'yan takarkaru tun kafin a kai ga zaɓe, aka kuma yi magana da su, aka ce a samu zaman lafiya a jam'iyyar APC.
Kuma wannan shi yasa kaga yau atmosphere din ya zama very peaceful. An yi zaben nan, kuma shi ɗan takara inda shugabannin jam'iyya suka zo, duk da yake shi kaɗai ne, duk 'yan takarkaru mun janye mishi, mun bar shi ya takara, amma har haka sai da aka bar shugabannin jam'iyya suka zo gunduma-gunduma da karamar hukuma da sauran masu ruwa da tsaki suka yanke hukunci yau akan shi. Kaga ya zama zaɓin Allah kenan.
Sabon zababben ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Zaria cikin jam'iyyar APC, Honorable Engineer Jamil Ahmad kenan. Tare ɗaya daga cikin takarar da suka janye mai game da wannan takara, Alhaji Ilyasu Balaraba Jagaban Iyan Zazzau, lokacin da suke jirge jawabi jim kaɗan bayan sanar da lashe zaben fidda gwanin da Honorable Engineer Jamil Ahmad ɗin ya yi. Nan kuwa a mazaɓar ɗan majalisar jan tare Nigeria shiya ta bin jihar Kaduna, kimanin mutane 259 ne sanatan tsakiyar jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman ɗin da aka da Mr. La, ya tsatsamo daga ƙananan hukumomi bakwan da yake wakilta domin ganin an ba su horo na musamman akan sana'ar kiwon kifi. A matsayin wani bangare na koyar da sana'o'i ga matasan da aka gudanar nan taro ƙarƙashin jagorancin daraktan gudanarwa na gidan Sanata Adamu Usman, Mr. La, wato yaran kirki Kajurin da aka je na cewa.
Kamar yadda kowa ya sani, mun taru ne a yau da safiyar nan domin koyar da sana'a. Gwamnati ba za ta iya samar da kowa aikin yi ba, kuma year in year out za ka ga cewa ana samun graduates ne daga jami'o'i da kwalejin kimiyya da fasaha da colleges of education ga sunan. Kuma ko da ma akwai aikin, salarin da ake karba yanzu ba zai iya ya biya bukatun ma'aikaci da iyalansa ba. Saboda haka sana'a yana da matukar mahimmanci a takarmar amfani. Akan haka ne yasa sanatan tsakiyar jihar Kaduna, Distinguished Sanata Lawal Adamu Usman, wanda aka sani Mai Sala, ya yi tunani samar da irin waɗannan training ɗin akan sana'o'i daban-daban. Mun yi wasu kafin yau, yau kuma mun zo mun fuskanci ɓangaren kiwo ko kuma noman kifi don riba. Dama an san shi da irin waɗannan abubuwan tun kafin ya zama sanata, kuma da wannan ma ya yi fice akan koya ma mutane sana'o'i domin su dogara da kansu. Akan haka jama'a suka ga mahimmancin zaben shi yasa ya zama sanata. Saboda haka ina so in kira gare ku, bayan na muku barka da zuwa da sauran manyan bakinmu, cewa kowa ya tsaya ya saurara ya ji yadda ake wannan noman kifi din. Insha Allah a the end of it akwai abin da za mu bayar. Kuma a cikin tunanin shi yana tunanin duk wanda muka zo muka yi training din shi a nan. Kwanaki mun je kwalejin kimiyya da fasaha ta ƙasa da ke nan Kaduna, wato Federal Polytechnic Kaduna, da sanata mun je mun zauna da rector na wurin, mun tattauna akan abubuwa da dama, including waɗannan training din, wanda ke ganin bayan all this training da muka zo muka yi, suna da unit ko department da suke irin wannan, wanda sanata ya ce zai ɗauka nauyi wannan a ajihun shi, a zo a samu sati 2 ko 3 a training ɗin, wanda za a baku certificate wanda ko ina ne mutum zai yi aikin shi a sai certify, wanda ya san yadda ake noman kifi.
Su ma dai wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan horo na koyon sana'ar kiwon kifin da gidauniyar Sanata Lawal Adamu Usman Mr. La ta ɗauki ɗawainiya sun tofa nasu albarkacin baki.
Sunana Maryam Babangida daga ƙaramar hukumar Giwa ta Yamma. Na zo koyon kiwon kifi wanda Mr. La ya kafa mana. Muna godiya sosai sosai, Allah ya saka mishi da alkhairi da ƙoƙarin da yake yi akan mu talakawa. Allah ya jagora. Zan samu sana'a, ya samar mana domin mu samu sana'a da dogaro da kanmu, kowa ya tsaya da ƙafafuwan shi.
Sunana Ainawa Muhammad Tsinuwa daga Kajuru Local Government. Mun zo ne domin mu koyi kiwon kifi wanda sanatanmu na tsakiya, Sanata Adamu Usman Mustala, ya kaddamar da shi. Don ni ban taɓa sha'awa ba, amma zuwa na wurin nan ya sa ni na jin sha'awan koyon kiwon kifi sosai. Zan iya insha Allah. Ai mu babu abin da za mu ce mishi sai dai godiya kawai da sa albarka, kuma muna nan muna yi mishi addu'a don ya zama uba a gare mu. Don duk wanda zai yi maka irin wannan abun, to tamkar ubanka ne, ya riga ya zama babanka.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da shirin horon koyon sana'ar kiwon kifin da gidauniyar Sanata Lawal Adamu Usman Mistala na shiya ta bin jihar Kaduna ta ɗauka kenan, lokacin da suke godiya tare da tabbatar da Sanata Lawal Adamu Usman Mistala ɗin ana tare.
Can kuwa daga karamar hukumar Soban jihar Kaduna, shugabannin gundumomi na jam'iyyar APC ne na karamar hukumar Soban suka zaburo a sukwane, suna masu faɗin cewa zaɓen Honorable Muhammad Lawal Shehu Mulash a matsayin ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Soba abu ne da za a iya cewa cancanta ce ta kawo shi.
Sunana Ɗaya Halidu, chairman APC Garuwat. Wannan zaɓe alhamdulillahi ya ba da ma'ana ƙwarai da gaske, abu ne wanda muka daɗe mana jiran shi. Sai gashi Allah ya tabbatar mana da ɗan takarar da muke so, shine Muhammad Lawan Molash. Dalilin da ya sa ko muka zaɓe shi a matsayin ya zama chairman na Soba Local Government, mutum ne mai inganci, mai gaskiya kuma da riƙon amana. Muna sa ran insha Allah zai kyautata ma'amalan da mutane kuma ya kawo mana ci gaba a ƙaramar hukumar Soba. Kuma za a samu ingantaccen zaman lafiya da haɗin kan jam'iyyar APC cikin yardan Allah.
Idan kana hangen cewa za ku samu haske a babban zaɓe idan ya zo?
Insha Allah, saboda ai haɗin ma, saboda ai shi wancan yayi mun gani, mun ga irin takon da yayi. So wannan kuma muna ganin cewa yadda ya yi ɗan mukamin da ya riƙe a baya akwai bambanci nesa ba kusa ba, ma na haɗawa ba ne.
Sunana Hadiza Usman, Umar Lidan Soba Local Government. To, zaɓe dai an yi shi lafiya, an gama lafiya.
Ganin wannan ɗan takara matashi ne kuma abu ƙarami da ya riƙe a baya ya yi tafiya da mata da matasa. Wani albishir zaki wa mata da kuma matasan ƙaramar hukumar Soba?
Alhamdulillah, ina da yaƙini sosai, kuma gaskiya a mukaman da ya riƙe a baya, tsakani da Allah ina yaƙini sosai, dama kuma ya tafi da mata, especially matasa. To Allah Ubangiji Allah ya ƙara bashi ƙwarin gwiwa, kuma mun ga alaman zai tafi da mata, tunda ni gaskiya zan fi karkata kan mata da matasa, tunda dama mu a tare muke.
Alhaji Bala Dan Juma, chairman Dan Wata Ward. Ko da ganin jama'an da suka taru suka zo, ruwa bai hana mu zuwa ba, kuma ka ga ɗimbin wannan jama'a, ai wannan ɗan takara 100% an tabbatar da ana ƙaunansa. Kuma abin da zai sa mu ce tunanin ana ƙaunan wannan ɗan takara, ai raba gaddama ne. Sabi me raba gaddama? Wannan Muhammadu Molash kowa ya riga ya sani, ya san tarihinsa, mutum ne mai aiki tukuru, mutum ne na gari, duk abin da ka za a gani ne yana tafi da karfinsa da lafiya. To saboda haka mun tabbatar da cewa eh lalle wannan zaɓe da za mu yi ba za mu yi zaɓen tumun dare ba da mu zaɓi wannan bawan Allah, mun tabbata gwamnati.
Me aka cewa al'umma karamar hukumar Soba idan zaɓe ya yi su zaɓi jam'iyyar APC, wato zaɓen Muhammad Lawal Shehu Molash?
To yanzu ni kiran da nake ga ainihin talakawa, to sun fara gani. Da can sun san demokuraɗiyyar a baya, dan matsalolin da aka samu, wancan mai girma gwamna ya aiki ne a binni, kuma wannan gwamna kai da ganin takunsa da jin furucinsa to fa karkara ne. To ina kira ga duk wani talaka ya sa ido, duk wannan matsala da ake cewa insha Allah ta kau.
Suna na Yunusa Haruna, jar kasa Tura, APC chairman na Tura Ward. To an ya kama bani dariya. Ai shi nagartar Shehu Mola ai bayyane ya ce a jihar Kaduna. So shi ba Shehu Mola shine saboda nagartar shi gwamna ma ɗauke shi yake aiki da shi. Kuma gwamna ya dace mun ya ta roƙo mai girma gwamna ya kawo mana shi dai riƙe su ba. Saboda gudunmuwa da yake bayarwa jihar Kaduna, ya kasance ya zo ya gina so ba mu gida tukuna kafin ya tafi ma jihar shi ba. Kuma mai girma gwamna ya ji roƙo ya kawo mana shi, ya ce zo i taimaki al'umma karamar hukumar su ba. To mu a cikin al'umma karamar hukumar su ba har kosa muka yi ma a kai ranar da za ta zaɓa babban zaɓe. Saboda ɗan takara ne ingantacce wanda ya san darajar mutane, yake ziyartar mutane, yake zuwa gurin ɗaura aure, yake shirimta ma talakawa ko marayu, yake shirimta ma malamai, yake shirimta ma 'yan siyasa, sannan kuma yake yi da maza da mata da matasa da dattawa.
Wasu daga cikin shugabannin gundumomin jam'iyyar APC a karamar hukumar Suban jihar Kaduna kenan lokacin da suka bala suna masu faɗin cewa zaɓo Honorable Muhammad Lawal Shehu Mulash a matsayin ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Suba jam'iyyar APC cancanta ce ta sa saboda suke ganin cewa jam'iyyar APC ma za ta ci bagas ne idan dai har an zo zaɓe.
Sai kuma game da maganar ta taɓirzar da ake ta faman yi akan irin tarin tilin kuɗin ɗaya daga cikin masarjan tarayyar Najeriya, Sanata Abdul Ningi, ya gaya wa duniya cewa masarjan tarayyar Najeriya sun dunkule sun jefa cikin kasafin wannan shekara kusan tiriliyoyin da suka makale ba a san ayyukan da za a yi da su ba. Wata jarida ce ta yi wata bankaɗa da ta baza wa duniya ainihin kuɗin da aka cunkusa da kuma yadda shugabannin majalisar jan tarayyar Najeriya ƙwaya 10 nan suka yi kaso mu raban da kowa ya jajibi kuɗaɗe, ciki har da mai naira miliyan 4,000. Ayyuka ne aka sagargala waɗannan 'yan su guda 10 manya-manya na masarjan tarayyar Najeriya Da kowannensu kawai ya rubuta abin da zai a mazaɓar shi ba tare da ya faɗi ina ne takamaimai da kuma irin adadin aikin da zai ba. Jaridar ta kwakulo nan bayani dai ta buga dalla-dalla bisa la'akari da kuma bibiyar kasafin kuɗin wannan ƙasa na wannan shekara, inda ta fayyace kowane ɗan masa cikin wannan guda 10 irin kuɗin da ya hankaɗa wa kanshi da kuma yadda zai amfani da kuɗaɗen. Ciki har da kuɗin da aka hankaɗa wa ɗan masarjan tarayyar Najeriya da shine shugaban masarjan tarayyar Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, da suka kai akalla naira miliyan 4,142,000,000. Inda jarida ta buga wani misali da mataimakin shugaban masarjan tarayyar Najeriya, Sanata Barau Ibrahim Jibrin na jihar Kano, da ta ce akwai wani kuɗi da aka saka mai cikin kasafi naira miliyan 250 da aka ce ko ne da za a gina hanyoyi a yankunan karkara. Amma ba a faɗi yankunan karkaran a ina ne ba, a wace ƙaramar hukuma ne, kuma waɗanne iri ne, sannan kilomita nawa ne, kuma wane irin aiki za a yi. Wanda wannan a cewar jaridar na da alamomin tambayoyi, kamar inda mafi akasarin ayyukan haka aka jera su sai dai an ce azuzuwa ko gini ko tallafi ko kuma ba da jari. Ba faɗi adadin wani za a ba jarin ba, nawa nawa za a ba da jarin da sauran abubuwan da sai da kaga kuɗi kawai a dunkule. Shigen irin wannan cakwakiya kuma da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya riga ya leko a cikin hukumar azan tarayyar Najeriya da aka ce ta yi kwanciyar magirbi a kan kuɗaɗen da suka kai kalan naira miliyan 90,000 ce. Ta sa a ƙarshe da aka hangi Tinubun a wani rana yana tuge shugaban hukumar azan tarayyar Najeriya, Alhaji Jalal Arabun, da hukumar nan ta tara taran tattaro tatse kuɗin Najeriya EFCC ta riga ta carafken cafke shi, kuma take ta tatse kuɗin da aka ce ya batar a matsayin na shugaban hukumar azan wannan ƙasa. Sannan kuma aka ji Tinubu na sanar da duniya cewa nan take ya riga ya ba da wannan mukami na shugaban hukumar azan tarayyar Najeriya ga Farfesa Abdullahi Sale Usman, da ya ce gogagge ne, saboda haka ya makale kawai a matsayin shugaban hukumar alhazai bayan masarjan tarayyar Najeriya ta amince da shi daga baya.
To sai dai can kuwa da alamu dai kamun da aka yi wa ɗaya daga cikin 'yan bindigar da suka dabi 'yan Najeriya a iyakar ƙasa, Bashir Haɗeja, ka iya janyo tonan silili ga wasu daga cikin jami'an gwamnatin wannan ƙasa. Inda har ma aka ji gamayyar ƙungiyoyin da ke fafutukar ganin an daƙile ta'addanci a Najeriya sun ɓara suna masu faɗin cewa ya kamata shugaba Tinubu ya zurfafa bincike a kan rahotannin da ke kare kaina a shafukan sada zumunta na nuna cewa wasu daga cikin jami'an gwamnatin wannan ƙasa dai suna da kyakkyawar alaƙa da wancan fitaccen ɗan bindiga Bashir Haɗejan da jami'an tsaro suka damƙe shi a halin yanzu. Dama dai jami'an rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya sun damƙe Bashir Haɗejan ne a wani rana ta Litinin, inda kuma jim kaɗan bayan kamun nasa ne sai kuma gashi wasu hotuna sun fara bayyana da kuma wasu faifan bidiyo da ke nuna wanda ake zargin da wasu fitattun 'yan siyasa a tarayyar Najeriya. Da hakan da ya sanya wasu daga cikin 'yan Najeriya suke ganin cewa akwai dai wata alaƙa mai ƙarfi da ke tsakanin jami'an gwamnatin da kuma wancan ɗan bindiga Bashir Haɗejan, da kuma hakan ne yake ƙara jefa fargaba a zukatan 'yan Najeriya. Sai dai kuma lokacin da yake tofa albarkacin bakinsa a wani taron manema labarai da ya gudana a birnin Abuja, babban jami'i Dr. Emmanuel Agabi ya ce matakin da mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ɗauka na kamun wanda ake zargin abun ya ba ne matuƙa. Sai dai su gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a tarayyar Najeriya suna miƙa ƙoƙon barasu ne ga shugaba Bola Ahmad Tinubu da cewa ya zurfafa bincike game da kamun da aka yi wa Bashir Haɗejan, da kuma alamu ke nuna cewa akwai dai alaƙa mai ƙarfi da wasu jami'an gwamnatinsa. Saboda haka suke miƙa buƙatar cewa ya kamata duk wanda bincike nuna cewa yana da alaƙa mai ƙarfi da wancan ɗan bindiga Bashir Haɗejan, to a gaskiyar magana dai shugaba Tinubu ya ɗauki mataki na gaggawa a kansa. Wanda har ma aka je ƙungiyar tana mai ƙara cewa tana kallon Bashir Haɗejan a matsayin wani makami ne mai linzamin da ake amfani da shi wajen ruguza wannan ƙasa. Kana kuma akwai buƙatar a ƙwaƙulo dukkanin mutanen da suke da hannu, tun da dai an riga an bayyana hotuna na wasu daga cikin 'yan siyasa a Najeriya. To gaskiyar magana dai akwai buƙatar a ƙwaƙulo mutanen da suke da hannu wajen ƙoƙarin tarwatsa dukkanin wani zaman lafiyan wannan ƙasa, da kuma irin matakin kariyar da suke ƙoƙarin bashi tun da dai an riga an kama shi. Yayin da can kuwa shi gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma yana mai watsi da dukkanin batun hotunan da aka ga ana liƙawa nashi da shi da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da aka ce suna tunanin tsayawa takara ne idan Allah ya kai mu shekarar 2027, inda aka ji gwamna Hope Uzodinma ya bulle na mai tabbatarwa da duniya cewa babu wani labari mai kama da hakan cewa yana neman mataimakin shugaban ƙasa. Wanda har ma aka je cikin wata sanarwar da kwamishinan watsa labarai da wayar da kan jama'a na jihar Dikila Emelumba ya fitar, yana mai bayyana wa duniya cewa hotunan da aka hanga a kafafen sada zumuntar na zamani da ke ƙoƙarin haifar da rudani tsakanin gwamnan da shugaban ƙasa, Wannan da wata sabuwar hanya ce da masu ƙoƙarin ganin cewa sun kawo tsaiko da kuma ƙoƙarin kifar da gwamnatin ta shugaba Bola Ahmed Tinubu suka canza sabon salo ta hanyar nuna hotunan nasa da shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Gandujan don su haifar da rudani a tsakani. Sanarwar gwamnan tana mai ƙara da cewa idan ma dai za a iya tunawa a Najeriya, gwamna Hope Uzodinma yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka goyi bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu lokacin da yake ƙoƙarin ɗarewa kan mulkin wannan ƙasa. Saboda haka babu wani dalilin da zai sa kuma ya dawo yanzu kuma ya ce zai nemi mataimakin shugaban ƙasa.
Daga dagar dargar dakumar gwamnatin tarayyar Najeriya kowa a ƙarshe dai didarin tattake guri da ake akan zanga-zangar zungurin gwamnatin da ake a baya. Ƙungiyar da ta haɗa maganar zuba zanga-zanga Najeriya ce ta ƙara dawa tana gaya wa duniya cewa ai tun da ba a cimma matsaya da nasarorin da aka tasa a gaba ba, to wajibi a sanar da duniya cewa yanzu ma dai an riga an kitsa wani sabon kitso, za a ƙara fita wata sabuwar zanga-zanga a watan 10n wannan shekara da muke ciki. Ɗaya daga cikin daraktocin ƙungiyar da ta yi ƙoƙarin ƙulla waccan zanga-zanga ta gabza tutsu, Mr. Bamilare Adenola, ya gaya wa duniya a wani rana ta Litinin cewa lallai yanzu fa za a kitsa wata babbar zanga-zanga wadda aka kira ta ba tsoro ba gudu ba ja da baya ta watan Oktoba. Ya rame cewa wannan zanga-zanga za a sha mamaki a Najeriya ma damar ba a cika alkawuran talakawa da matasan wannan ƙasa ba. A cewar Adenola, wannan tsari da za a fito da shi na zanga-zanga ya sha bamban. Sai dai kuma dukkanin bukatun da aka sani a zanga-zangar zungurin gwamnatin da aka yi a baya tana nan irin ta ba a canza ba. Yana mai tabbatar da duniya cewa cuwa-cuwa da camamar da ake gani a Najeriya ce kawai ta isa haka, saboda haka abin ya isa, ba gudu ba ja da bayan Najeriya za su kara fitowa domin tabbatar da sun kawo sauyin da ake nema a wannan ƙasa. Ita ma dai ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya ASUU ta fito tana gaya wa duniya cewa kwanaki 21 kawai ta baiwa gwamnatin tarayyar Najeriya domin sanar da ita komawa yajin aikin da sai kuma abin da hali yayi. Ƙungiyar malaman jami'an tarayyar Najeriya ta ce wannan fa ba wai wa'adi ne ba. A sanarwa ce kawai za a fara wannan yajin aiki ne bayan kwanaki 21. Malaman jami'an tarayyar Najeriya za su rufe makarantun rijib kawai tun da dai alƙawura ga sunan an ta wasa da su. Da ƙungiyar ta ce tana so ta sanar da duniya cewa wannan karan irin abubuwan da aka kulla na wasa da hankali aka dinga mata da yunkurin da ta yi na wannan yajin aiki tun a watan Yunin wannan shekara. Ministan ilimi ya ba ta haƙuri kuma ya ɗau alƙawarin bayan makonni 2 za a fito sakamako, amma bata ji komai ba. To za ko a ga sabon sauyi ne kawai na wannan yajin aikin da kuma sai abin da hali ya yi. Ko da dai tun kafin abin ya yi tsananin tsamari, ita da 'yan sandan tare Najeriya ta fara carafken cafko ɗaya daga cikin ake ganin suna dama wa gwamnatin ruwa. Wato shugaban ƙungiyar kwadagon tare Najeriya da rundunar 'yan sandan tare Najeriya ta bulla tana gaya wa duniya cewa kawai ta ba shi goron gayyata ya tabbatar da ya bayyana gaban rundunar 'yan sandan tare Najeriya don baje bayani akan zaren zargin da ake zira mai na hannu akan taratsi da tada kayar baya a Najeriya. Idan ko ba haka ba, to rundunar 'yan sandan ta ce za ta tabbatar da ita ta yi awon gaba da shi wajen tabbatar da ta tattaro shi don kama shi. Rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya ta ce shugaban hukumar kwadago Joe Ajaero yana cikin waɗanda aka zira wa zaren zargi a binciken da take lokacin da ta afka wa sakatariyar ƙungiyar kwadagon tarayyar Najeriya. A saboda kawai tana gayyatar shi ya gangaro sakatariyar ta domin tabbatar da ya baje bayani. Daga nan kuma zai amsa tambayoyi, idan bai taka tarko ba shi kenan. To sai dai da yake mu dama babu wani tarko tsakanin mu da masu sauraro illa saƙon da kuke aikowa mu karanta, barubar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa, ku gaya wa APC tana azabtar da jama'a. Saƙon Alhaji Shehu Kamfani PDP. Salam, ina jinjina wa gwamnatin jihar Kano da ta dawo da aurar da zawarawa. Saƙo daga Alhaji Sha'aibu Ɗahiru mai man jarimin Kambar Zaria City. Salam, an ce ka ce, to shugaba Bola Ahmed Tinubu muna yi maka kyakkyawan zato. Sakon Sahura Umar Marayu Marabar Yakawa da kenan. Daga Yusuf Mai Balansiya Gangara ya ce salam an ce ka ce, mu dai a jihar Kaduna har yanzu ba mu ga wani canji ba. Ko gwamnatin bata fara aiki ba ne? Salam daga Alhaji Dangote mai tumbin kuɗi kwa ba, mu dai yan PDP na halas a Kaduna. Muna tare da kai Sanata Lawal Adamu Mustala. Allah ya tsare mana kai. To kuma dai za ku iya turo saƙonninku masu fa'ida ta wannan lamba. 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami, kana turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga.
Sai dai kuma koma menene ma babba da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko suka na shi ne kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 1012 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko su yo sallama daga kan kuɗin da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki ba kiran yanku dawo gida ba su su kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Pambego ɗauke da aikakkiyar rubutaccen wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro a zurwaje bolan dina baya na ƙara dilim ɗaya hauro biyar ku a dilima na karɓar banan gul'ayi da karɓar bayan haurora da raɓashin laƙalila. Ba ko tabzayin hauro biyawa. Hauro biyawan hauro sun yi tume da dana shi nayyar zube ƙurƙa'un zuwa zurwaju na RPC da hwaihwaiwa mai tumbu hauro na mallam bugar na Fafa Lulu. Sai dai duk gawarar jajariya jewa hauro biyawa tundubin yaɗiya da tarara ukwawa na babu oje gwanin rawar banjo ana ta ba warima da tumbiyar mulaka unshe rira a sutal hauro biyan hauro biyawa jalla shi fidda hauro biyawa a gargarirar ganja gari. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yara kan shirya shirin na An Ce Kace, sai kuma baban Alamin da Almustapha.
Isa Lawal Ikara.
Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.